Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ana samun ƙarin almajirai ne sakamakon gazawar gwamnatocin jihohi na gaza samar da ilimi a matakin farko. Ƙungiyar shugabannin 'yan kudancin ƙasar nan na Middle Belt sun bayyana cewa ba su taɓa cewa Fulani makiyaya su bar yankunansu ba. A yau ne Oni na Ife ya gana da shugaban ƙasa Buhari domin bayyanar da goyon bayan gwamnati wajen samar da tsaro. Daga ƙasashen ƙetare, hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yaɗuwar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a matsayin abin damuwa ga ƙasashen duniya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da kasancewa cikin wani shirin na labaran duniya da ƙasashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama. Suna na Khalid Uba Adamu, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ana samun yawan ƙarin almajirai ne sakamakon gazawar gwamnatocin jihohi na gaza samar da ilimi a matakin farko da kiwon lafiya. Ake bayyana hakan a jiya lokacin da yake ganawa da wato ya amshi bakuncin ƙungiyar likitoci na ƙasa ƙarƙashin shugaban ƙungiyar Dr. Francis Adebayo a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Dangane da sha'anin lafiya, shugaba Buhari ya buƙaci jihohi da ƙananan hukumomi da su tashi tsaye wajen taka muhimmiyar rawa don dafawa shirin gwamnatin tarayya don shawo kan matsalar, musamman ta fuskar shigar da yara makarantu. Muddin aka samu almajirai sun yawaita a jiha, to tabbas gwamnati bata bi kundin tsarin mulki ba. Buhari ya shaida cewar jihar da take take musu wato take da masu ilimi a cikinta ya dace suna tuntuɓar gwamnati akan harkokin almajirai. Buhari ya kuma alakanta ayyukan ta'addanci da suke faruwa a arewa maso gabas da wasu sassan ƙasar nan a matsayin jahilci da ke addabar wasu, wanda a cewarsa da buƙatar yi wa tufkar hanci domin shawo kan matsalar rashin ilimi a faɗin ƙasar nan. A cewar Buhari, ana ƙara samun ci gaba da fuskar samar da ayyukan yi, lura da rungumar harkar noma hannu biyu da jama'a suka yi. A cewarsa, hakan ya buɗe wani babi na bunƙasar tattalin arziki da kuma baiwa matasa damar samun ayyukan yi a maimakon yawon gararan ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alhini tare da jajantawa 'yan uwan waɗanda gini ya rubza musu a birnin Jos na jihar Plateau, wanda a sanadiyar haka rayukan mutum 14 suka salwanta. Rayukan mutum 14 sun salwanta a sanadiyar rushewar wani dogon gini mai hawa uku a yankin Dilimi na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau, kamar yadda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana. Da yake bayyana baƙin cikinsa a daren jiya, shugaba Buhari ya zayyana yadda ya tsinci kansa a cikin firgici game da damuwa a sanadiyar wannan mummunan tsautsayi da ya afku. Shugaban ya yi alhinin mutuwar waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon rubtawar ginin, inda ya yi addu'ar samun waraka ga waɗanda suka samu jikkata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga Fulani makiyaya da su yi watsi da kiran da ƙungiyar dattawan Arewa ta yi musu na su baro kudancin ƙasar nan domin komawa Arewa. Sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa ya fitar ya ce dukkan 'yan ƙasar nan na da damar watayawa a ƙasar nan da zama a duk sassanta ba tare da la'akari da ainihin inda suka fito ba. A cewar sanarwar wacce Garba Shehu ya sanya wa hannu, ta ce kundin tsarin mulki da gwamnatin Najeriya ba su baiwa dukkan ɗan ƙasa kariya a duk inda suke. A ranar Laraba ne ƙungiyar dattawan Arewa ta nemi Fulani da su bar kudancin ƙasar nan domin komawa Arewa, abin da ake ganin martani ne kan adawar da shugabannin al'ummar yankin suka nuna ga shirin gwamnatin tarayya na samar da rigagen Fulani a yankunan su. Batun samar da rigagen, wanda tuni aka dakatar, da kuma rikicin da aka daɗe ana samu tsakanin makiyaya da manoma ke ƙara tayar da jijiyoyin waya tsakanin al'ummar ƙasar nan. Ko a farkon makon nan sai da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi kira ga shugaba Buhari da ya tashi tsaye domin shawo kan batun da sauran matsalolin da ƙasar nan ke fuskanta a wata zazzafar wasiƙa da ya aike masa. Sanarwar ta ce ƙungiyar dattawan Arewa wato ƙasar nan ba su da hurumin da za su ce wa wasu su yi ƙaura daga inda suke zuwa wani sashi na ƙasar nan. Sannan ta zargi ƙungiyar da wasu makamantanta da yin amfani da matsalolin tsaron ƙasar nan da ake fama da su wurin cimma buƙatun siyasa. Ya ƙara cewa gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta domin ganin an magance matsalar da ke tsakanin Fulani makiyaya da manoma A sassa daban-daban na ƙasar nan ta hanyar maslaha don ganin dukkan ɓangarorin biyu sun yi na'am da juna. Ƙungiyar shugabannin 'yan kudancin Najeriya da na Middle Belt sun bayyana cewa ko da wasa ba su taɓa cewa Fulani makiyaya su bar yankunansu ba, kamar yadda dattawan arewacin Najeriya suka bayyana. Sanarwar da ƙungiyar ta raba manema labarai mai ɗauke da sa hannun Chief Edwin Clark da Ayo Adebanjo da Chief Nwodo da kuma Dr. Bitrus, sakamakon kiran da dattawa a matsayin wato dattawan matasan arewa suka yi cewar Fulani su koma arewa, ta bayyana damuwa da rahoton kiran da shugaban 'yan arewa Farfesa Ango Abdullahi ya yi wa Fulanin da cewa su koma yankinsu. Sanarwar ta ce shugabannin 'yan kudancin Najeriya da na Middle Belt ba su da matsala da Fulani makiyaya, saboda sun daɗe suna zama tare da su, suna gudanar da ayyukansu ba tare da matsala ba. Ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasa Buhari da ya taka Farfesa Ango Abdullahi da muƙarrabansa birki kan abin da suka kira kalaman da ka iya haifar da yaƙi. Oni na Ife Oba Adeyeye Ogunwusi ya gana da shugaban ƙasa Buhari a yau Alhamis, inda ya shaida shugaban cewa su a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan ba sa buƙatar yaƙi face goya gwamnati baya domin kawo ƙarshen matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar nan. Ya kuma nuna wa shugaba damuwarsa game da yadda al'amuran tsaro suka taɓarɓare, musamman kashe-kashe da garkuwa da mutane a kudancin ƙasar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Oni na Ife da yake magana da yawun ɗaukacin sarakunan gargajiyar yankin ya ce wasu marasa kishin ƙasa ne ke aikata ta'addanci waɗanda ba lallai Fulani ba ne. A ƙarshe Oni ya shaidawa manema labaran fadar shugaban ƙasa cewa nan ba daɗewa ba shugaba Buhari ya tabbatar masa da cewa zai faɗi matsayinsa game da shirin samar da rugage nan gaba kaɗan. Shugaban Majalisar Dattawa na ƙasa Ahmad Lawal ya yi tir da kashe 'yan Najeriya da ake ci gaba da yi a ƙasar Afirka ta Kudu, inda ya gargaɗi ci gaba da kaiwa 'yan Najeriya hari, ya kuma ce ba za su sake lamuntar kaiwa 'yan Najeriya harin ba. Lawan ya nuna damuwarsa bisa kashe 'yan Najeriya 118 da aka yi ya zuwa yanzu a hare-hare daban-daban a shekarun nan, inda cikinsu guda 13 jami'an 'yan sandan Afirka ta Kudu ne suka kashe su. Mai taimakawa shugaban majalisar akan kafafen yaɗa labarai Muhammad Isa ne ya fitar da wannan sanarwar, da ya ce Lawan ya bayyana hakan ne a yayin da ya karɓi bakuncin jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya Bobby Moroe. Moroe ya ce gwamnatinsu ta ziyarci shugaban majalisar ne domin bayyana masa matakin da suka ɗauka wajen binciken hare-haren kan 'yan Najeriya, tare da bayyana musu matakin da suka ɗauka wajen magance matsalar. Wannan dai ba shine karo na farko da al'ummar ƙasar nan kan fuskanci cin zarafi, a wasu lokutan ma har da salwantar rayuwa, a duk lokacin da suka ziyarci wasu ƙasashe da sunan neman kuɗi ko aiki. Ko da a wannan makon sai da wasu matasa 41, ciki har da 'yan jihar Kano 18, suka rasa rayukansu a hanyar su ta zuwa ƙasar Libya sakamakon wahalar da suka fuskanta a kan hanya. Sai dai masu nazarin harkokin yau da kullum na alakanta yawan fitar al'ummar ƙasar nan zuwa ƙasashen ƙetare da sauran wato da sunan neman kuɗi ga ƙarancin mai da hankali da shugabanni ke yi wajen samar da ayyukan yi ko wadata al'umma da muhimman abubuwan buƙata na rayuwa. A wani labarin, Majalisar Dattijai ta ƙasa ta tabbatar da mai shari'a Muhammad Tanko a matsayin alƙalin alƙalan ƙasar nan, muƙamin da a baya ya riƙe a matsayin muƙaddashi, bayan dakatar da tsohon alƙalin alƙalai Walter Onnoghen saboda tuhumar da ake masa kan ƙin bayyana kadarorin da ya mallaka da kuma ɓoye asusun ajiyarsa, wanda daga bisani ya yi murabus. Shugaban Majalisar Dattijai Ahmad Lawal shine ya sanar da matakin bayan shafe awanni 2 tare da sabon alkalin alkalan yana amsa tambayoyi daga 'yan majalisar. Manyan batutuwan da alkalin alkalan ya tattauna a kai a zauren majalisar dattijan sun haɗa da cin gashin kan sashen shari'a, musamman kan kuɗaɗen gudanarwa, cin hanci da rashawa wato tsakanin alkalai, da kuma matsalolin gidajen yari, da kuma bin tsare-tsaren doka wajen wanzar da hukunce-hukunce da suka shafi ɗauri da sauran haƙoƙin jama'a. Tabbatar da mai shari'a Muhammad Tanko kan mukamin nasa ya biyo bayan amincewa da matakin da majalisar alkalan ƙasar nan ta NJC ta yi. Zaɓar tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Anambra Anayo Anebe da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya yi a matsayin mai bashi shawara na musamman kan harkokin siyasa na barazana ga haɗin kan jam'iyyar su a yankin kudu maso gabas.
Jam'iyyar APC a jihar Anambra da sakatarorin yaɗa labaran APC a kudu maso kudu da kuma ƙungiyar matasan APC a kudu maso gabas duk sun yi watsi da zaɓin, inda suka buƙaci da a maye gurbin Mr. Inebe da wani. Ranar Talata ne dai Mr. Gbajabiamila ya sanar da tsohon ɗan majalisar mai wakiltar Akwa ta Arewa da Kudu a majalisar dokokin jihar Anambra, Mr. Inebe, a matsayin ɗaya daga cikin hadimansa daga yankin kudu maso gabas. Amma martani daban-daban da suka yi a jiya Laraba, jam'iyyar da sauran ƙungiyoyi sun bayyana naɗin a matsayin babban tozarci ga jam'iyyar APC. Sun bayyana cewa Anebe na jam'iyyar APGA ya ƙi APC, sannan ya kira mambobinsu da sunaye kala-kala a lokacin zaɓe. Wani shaida da ɓangaren masu ƙara suka gayyata a kotun zaɓen shugaban ƙasa ya nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jihar Katsina, kamar yadda jam'iyyar PDP da ɗan takararta a zaɓen Atiku Abubakar suka yi kirari. An gayyaci Lawal Muhammad Danja, wanda ya ce ya yi aiki a matsayin jami'in tattara sakamako na PDP a ƙaramar hukumar Danja da ke jihar Katsina, a matsayin shaidar Atiku da jam'iyyar na 55. Da yake amsa tambayoyi daga lauyan shugaban ƙasa Buhari, Dayo Akinlaja, shaidar ya ce bai amince da ƙuri'un PDP da na jam'iyyar APC ba kamar yadda masu ƙarar suka bayyana. A ƙarar, Atiku da PDP ba su yarda cewa APC ta kayar da su a zaɓen shugaban ƙasa a matsaya wato a mazaɓar Danja da suka ƙi amincewa da shi. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 1 ta bayar da belin Fatima Hamza da aka fi sani da Hanan, wacce ake zargi da yunƙurin kashe mijinta Sa'id Suleiman Hussein bayan da ta caka masa wuƙa. Jagorar ƙungiyar mata lauyoyi ta ƙasa FIDA, Barista Huwaila Muhammad, ta shaida wa kotun cewar tuhumar da 'yan sanda suke wa Hanan ba ta da tushe, domin faɗa suka yi ya doke mata haƙori, ita kuma ta soka masa wuƙa. Barista Lamido Abbas Soron Ɗinki, wanda yake zaman lauyan gwamnati, bai yi suka ga buƙatar wadda ake ƙara kan wato ake ƙara ba, don haka kotu ta bayar da Hanan beli nan take. Wannan batu dai na lahanta juna da ke faruwa tsakanin ma'aurata wata babbar barazana ce da rashin nemo hanyar magance ta ka iya zama masifa ga al'umma. Akwai buƙatar dai sanya gaskiya da amana da kuma haƙuri cikin zamantakewar auratayya, tare da yin koyi ga al'amuran da suka gudanar da rayuwar aure a shekarun baya. Dubban masu garkuwa da mutane da fashi da makami ya cika bayan hukumar tsaro ta Civil Defense a jihar Nasarawa ta ƙara ƙaimi wajen zaƙulo ɓata gari da ke cutar al'umma a jihar. Wasu daga cikin waɗanda aka kama sun bayyana cewa bayan an biya kuɗin fansa kan wani da suka yi garkuwa da shi, wasu mutane daban sun tafi da yaron ba tare da sun ba su ko sisin kwabo cikin kuɗin da suka karɓa ba. Kwamandan rundunar Civil Defense a jihar Nasarawa, Muhammad Gidado, ya ce za su ci gaba da farautar har sai sun tsabtace jihar Nasarawa daga hannun ɓata gari. Kwamandan ya ce sun kama wani wato mai aikin walda da ke da masu fashi da makami wanda yake balle karafan wurin ajiyar kuɗi. Batun yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ba wani sabon labari ba ne a sassa daban-daban na ƙasar nan, lamarin da ya kamata mahukunta da sauran ƙwararru kan harkokin tsaro su yi nazari don kawo ƙarshen sa. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta fallasa wani lamari da masu aikata laifuffuka ke yi kutse cikin yanar adana bayanai da wasu hukumomin gwamnati, ciki har da hukumar masu yi wa ƙasa hidima da ta amintattu da ke tara kuɗaɗen shirin tallafawa al'umma ta ƙasa. Sanarwar da hukumar ta fitar a yau ta hannun kakakinta Peter Afunanya ta ce wasu ɓata gari ne suke wannan aiki, kuma sun tura jami'an su ma'aikatun da hukumomi domin gano masu laifin don ganin an hukunta su. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane 12 bayan rushewar wani bene mai hawa uku a layin Bucha da ke yankin Dilimi a birnin Jos. Jami'an hukumar shiryar wato shiyar Arewa ta Tsakiya, Nuruddin Musa, ya ce sun zaƙulo gawarwakin mutane 12, ciki har da huɗu da suka jikkata suna kwance a asibiti suna yin jinya. Ya ƙara cewa dama ginin ya daɗe kuma ba zai iya ɗaukar nauyin da aka ɗauka masa ba. Saboda tsananin abin da ya faru, ya ce bai tsammani za a samu wasu da raye ba.
Waɗanda muka samu sun rasu tsakanin jiya zuwa yau akwai mutane 12, wanda ciki akwai mata guda huɗu, maza guda takwas. Sannan kuma akwai mutane guda huɗu wanda aka fitar da su a raye, wanda yanzu haka suna karɓan treatment. Aikin da muka yi basically shine aikin binciken waɗanda suke cikin matsala din. Abin da muka yi kenan tun jiya, kuma ba mu kaɗai muka yi ba, mun yi ne da haɗin gwiwan 'yan sanda, civil defense, Road safety, Red Cross and har ma mutanen gari duka, kowa ya ba da irin gudumawan shi. Sakamakon haɗin kai da gudumawa da muka samu shine muka cimma nasarar wannan aiki din. A yanzu abin da ake tabbatar mana shine mutanen da suke wurin suna tunanin ba wani kuma wanda za a iya samu, an ɗiba tsammani. Daga abin da muka iya gani, in kaga irin rodin da aka yi ginin da shi, sa'an nan kuma ginin ya daɗe, sa'an nan kuma tun ji abin da ake gaya mana, mutanen area su da kansu sun ga ginin ya nuna alama. So wannan aiki ne na gwamnati, kuma mun ji hankalin gwamnati a interviews da muka yi, kuma shi ma mataimakin gwamna da ya zo na abin da ya ce za su yi kenan, za su yi ƙoƙarin tabbatarwa da hukumar gidaje sun bi anguwanni su duba ire-iren wayannan gini din domin ɗaukan mataki.
Shi ma ɗan uwan wanda gidan nasa ya rushe, Habib Lawal Lalele, ya ce Alhaji Kabir na Lele da wasu 'ya'yansa da jikokinsa da wasu ma'aikata duk sun rasu a rushewar ginin.
To, a madadin iyali ba abin da za mu yi sai mu miƙa lamarinmu ga Ubangiji, domin Allah da ya halicce shi shine ya tsara wannan abu zai faru da shi. Ya tashi daga wajen zai je ya gyara wannan gida da ɗan shi yake ciki, kuma ɗan yana yin wannan kasuwanci a cikin wannan gida. Kuma akwai 'ya'yan shi mata wanda suke yin harkokin kasuwanci a ciki, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Bayan Alhaji Kabiru Lawan na Lele akwai Amina, 'yarsa ce, akwai Ruƙayya, 'yarsa ce, akwai Hasiya, 'yarsa ce, akwai Maryam, 'yarsa ce. Bayan wannan kuma akwai ma'aikata nashi wanda an samu ma yanzu an samu ɗaya daga ciki Mubarak, akwai jikokin shi Muhsin da sauran 'yan mata su ma guda biyu wanda Allah ya ware su a wannan haɗari da ya faru.
Shi ma makwabcin mamacin, Alhaji Bala, ya ce kamata ya yi hukumomi su riƙa shiga unguwanni don duba ingancin gine-gine.
Tun crisis da aka yi na shekarun baya ya zamanto wani matsala da ya kasance hukuma ta yi la'ubali da al'ummanmu. Hukuma na jiha da na karamar hukuma ba sa yin abin da ya dace a wayannan area, saboda ko da yaushe suna jin tsoron su shigo don za a ɗauka sai a ma abin wata fassara na daban. To sai zamanto an bar mu muna zaune kara zube. To wannan ita ce dai matsalar da muke fama da ita.
Shugabannin ƙungiyoyin ci gaban matasa daga ƙasashen Afirka kimanin 12 na gudanar da taro a Jamhuriyar Nijar domin tattaunawa akan matsalolin da ke jefa matasa cikin ayyukan ta'addanci da rungumar tsauraran ra'ayi. Taron na da nufin gabatarwa gwamnatoci shawarwari da za su taimaka a samarwa da matasa kwararan madogara da za ta kare su daga kwaɗayin zuwa cirani ko shiga ayyukan tayar da zaune tsaye. Ga dai Ibrahim Musa Gwangwazo da ƙarin bayani.
Akalla matasa sama da 100 ne daga sassan Afirka suka halarci wannan taro don samun nazarin ainihin matsaloli da ke cusa matasa mugun tunani da ke jefa su afkuwa cikin ayyukan ta'addanci, kuma wasu ke yanke shawarar zuwa cirani ya zuwa wasu ƙasashe ta haramtattun hanyoyi ba tare da la'akari da irin haɗarin da suke jefa rayuwarsu a ciki ba. Muhammad Sidi wakili ne a Majalisar Cigaban Matasan Nijar, wato CNJ, ya yi bayanin hanyoyin da za a samar don matasa su shiga maimakon yin zaman banza da suke yi.
Matasa za a gama su da masu kuɗi kuma masu ilimi don su ma su riƙe kansu, su koya kansu, su ma kuma su tashi da kansu. Misali zan baku, cikin masu aiki noma, a gama su da wani mai kamfani ko kuma wanda ya ci gaba cikin wannan aikin noma. Ko kuma a ɗauko wani matashi wanda ya buɗe wani kamfani na aikin hannu ne ko kuma na technology, shi ma a gama shi da wani wanda ya ci gaba. Misali a Najeriya ana iya gama kamar matasa wanda da izin a gama su Dangote.
Mataimakin sakataren ƙungiyar matasan Afirka Beni Ahmed mai wakiltar ƙasar Ghana ya bayyana cewa akwai buƙatar kawo ƙarshen tsarin da 'yan mulkin mallaka suka shimfiɗa a ƙasashen Afirka. Ya ba da misalin cewa
Niger produces more uranium than every other African country. How many young Nigerians are involved in that uranium production?
Nijar ƙasa ce da ta wuce dukkan wasu ƙasashe na duniya akan maganar ma'adanan uranium, amma matasan Nijar nawa ne ke morar wannan arziki?
Go to Ghana, go to Nigeria. All these businesses belong to foreign companies. We don't want that.
Shigar matasa cikin harkokin siyasa har ya zuwa matakan faɗa aji wani abu ne da shugaban Majalisar Matasan Najeriya Bello Bala Shagari ke ganin zai taimaka wajen kawo ƙarshen wasu matsaloli da ake fuskanta a ƙasashen Afirka.
Matasa gaskiya a Najeriya musamman sun fara samun shiga cikin gwamnati, kuma a nahiyar Afirka muna ƙoƙarin mu ga cewa haka ya tabbata a sauran ƙasashen ma baki ɗaya. To wannan irin shawarwarin da muke kawo ma 'yan uwanmu kenan, muna gaya ma junan mu abubuwan da muke a ƙasashen mu domin kowa ya koya daga ƙasar da ba tashi ba domin ya kai ƙasar su.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta gargaɗi mahalartan taron da su shirya makamantan wannan taro a ƙasashen da suka fito don isar da saƙonnin da ke kunshe cikin shawarwarin da aka tsayar a ƙarshen wannan taro da aka yi na kwanaki 7. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Musa Gwangwazo.
Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce wajibi ne magance matsalar tsaron gabar tafkin Chadi daga tushenta. Gwamna Babagana Zulum, wanda yake jawabi a wurin taron ƙungiyar gwamnoni ƙasashen yankin tafkin Chadi da aka buɗe a jiya Laraba a birnin Yamai na ƙasar Nijar, ya ce gano bakin zaren matsalar tsaro a yankin tafkin Chadi shine abin da ya yi domin magance matsalar daga tushe. Zulum ya ƙara cewa ƙungiyar Boko Haram ta kunna wutar rikicin yankin tafkin Chadi wanda ya haddasa tarwatsewar mutane inda lamarin ya shafa. Har ila yau gwamnan na Borno ya ce talauci ya karu a tsakanin al'ummar yankin saboda matsalolin tattalin arziki da na zamantakewa. Don haka gwamna Zulum ya ce abu mafi muhimmanci da za su yi shine gano matsalar Boko Haram daga tushenta, wacce ba ta takaita kawai a cikin batun talauci da jahilci ko rashin abin yi ba da rashin adalci. Shi kuwa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda shi ma ya halarci taron, ya yi kira ne don a ci gaba da aiki tsakanin gwamnonin yankin duk da kuma duk masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen matsalar. Ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa sun umarci dukkanin wakilansu na jihohi 36 na ƙasar nan da Abuja da su shirya shiga yajin aiki na ƙasa baki ɗaya da aikin gwamnati, matuƙar dai tattaunawar da ake yi akan ƙari akan sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa ya ci tura. Ƙungiyoyin ƙwadago na 'yan kasuwa da na ma'aikatan gwamnati ne suka bayyana hakan a bayan zaman da suka yi na duba yin ƙarin kashi 66.6 zuwa kashi 30 na ma'aikatan da suke kan matakin albashi na 7 zuwa na 14, da kuma kashi 25 ga ma'aikatan da suke kan matakin albashi na 15 zuwa 17. A nata ɓangaren, gwamnati ta dage a kan yin ƙarin kashi 9.5 a tsarin albashin ma'aikatan da suke kan matakin albashi na 7 zuwa na 14, sannan ta dage a kan za ta yi ƙarin kashi 5 ne kacal a kan ma'aikatan da suke tsarin albashi na 15 zuwa 17. A cewar sanarwar, ma'aikatan sun ce batun duba ƙarin albashi ya yi nisa, alkawarin na gwamnati ta yi ne na duba baki ɗayan tsarin albashin ba tare da bata lokaci ba. Cibiyar kiyaye yaduwar cututtuka ta ƙasa ta bayyana cewa kwamitin da ke yaƙi da cutar Ebola za ta ci gaba da aiki domin shiryawa ɓarkewar cutar. Jami'an lafiyan sun furta hakan ne a matsayin martani kan hukuncin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ɗauka na ƙaddamar da dokar ta ɓaci kan Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. WHO ta ɗauki wannan mataki ne bayan matsin lamba da ta fuskanta saboda yadda cutar Ebola ke bazuwa a sassan Congo da kuma makwabtanta, da ake ganin kuma za ta yaɗu a ƙasashen duniya kamar yadda ta faru a baya. Ƙarƙashin dokar, WHO ta buƙaci ƙasashe su tsaurara binciken lafiya akan iyakoki a matsayin matakan kariya ga barazanar cutar. Sai dai mai magana da yawun hukumar Dr. Margaret Harris ta yi kira ga ƙasashen duniya da su kwantar da hankulansu da za a samu irin rudanin da aka samu a baya. Cikin sanarwar da suka fitar, mambobin kwamitin gaggawa na hukumar sun bayar da shawarwari ga dukkan ƙasashen duniya da kada su rufe hanyoyin sufuri da kawo tsaiko ga harkokin yau da kullum. Gwamnatin Amurka ta karrama wani limami da ya ceci Kiristoci 262 daga wasu mahara inda ya ɓoye su a masallacin da ke gidansa. Abubakar Abdullahi mai shekaru 83 ya karɓi lambar yabo ta 'yancin addini ta duniya tare da wasu mutum huɗu daga ƙasashen Cyprus da Sudan da Brazil da kuma Iraki. Limamin ya ceci Kiristocin ne a garin Barkin Ladi na jihar Plateau waɗanda ke neman wajen tsira daga mahara. Fiye da mutum 80 aka kashe a harin da ake zargin Kiristoci aka kaiwa a yankin, kuma ba don agajin da limamin ya bayar na ɓoye su ba, da yawan waɗanda suka mutu ya fi haka.
Limamin ya shaida manema labarai cewa ya yi taimakon ne saboda fiye da shekaru 40 da suka gabata Kiristoci a yankin suka ƙyale Musulmai suka gina masallaci. A wajen taron ƙaddamarwar wanda sakataren harkokin wajen Amurka Pompeo ya gabatar, an bayyana cewa Liman Abdullahi ya sanya tasa rayuwar a haɗari don ceto mabiya wani addinin daban da ke zama a yankin, wanda ba don shi ba da tuna an kashe su. Kwanakin bayan shugaba Buhari ya gana da limamin, aka kuma karrama shi da lambar yabo ta ƙasa. Sabon shugaban kamfanin man fetur na ƙasa NNPC, Malam Mele Kyari, ya ce ƙwarewa da cancanta kamfanin zai duba wajen ɗaukar ma'aikatansa, ba sanya wato ba sanayya ba. Kwanakin nan kamfanin na ƙasa ya yi jarrabawar ɗiban ma'aikata daga duk faɗin ƙasar nan, wacce dubun dubatar mutane suka rubuta. Malam Kyari ya ƙara cewa ƙarƙashin jagorancinsa za a fara aikin lalubowa da tsatsar albarkatun mai da suke jihohin arewacin ƙasar nan nan ba da jimawa ba. Ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya ba su umarni da damar nemo mai a duk inda yake a ƙasar nan don fara ɗibar sa don sarrafawa da wadatar da ƙasa da mai mai rahusa ga talakawa. A cewar sa, tun a 'yan watannin baya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ziyarci wani gari da ake kira Kolmani da ke tsakiyar wato da ke tsakanin jihar Gombe zuwa Bauchi don ganin irin arzikin man da ke a yankin. Cewar Kyari, duk wanda ya taka doka, doka za ta ladabtar da shi yadda dokar ta tanada. Yana mai cewa babu wanda zai ɗauki doka a hannunsa ƙarƙashin shugabancinsa. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama, wadda ake kallo a kan Star Times tasha mai lamba 177 ko a tauraron ɗan adam na. Akwai damar bibiyar shirye-shiryenmu ta kafofin sadarwa na zamani da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, duka a Rahama Talabishin. Shirin namu zai tsora nan gaba kaɗan, da ce mu.
Takardun mota ki kaɗai nake son gani.
Ya haƙuri yallaɓai.
Kai, albashina ya shigo. Gaskiya ne, kuma kaga gashi har yanzu watan bai kare ba.
Ashe albashinku yana da yawa. Shi yasa ba ku karɓi na goro a hannuna ba.
Kai, rufe mana baki.
Na zo karɓan belin ɗan uwana. Yana iya yiwuwa.
Da ingantattun dokoki.
Ingantacciyar hanyar samar da kuɗaɗen gudanarwa.
Horaswa.
Da kuma haɗin kan al'umma.
Yana iya yiwuwa.
Yanzu kuma sai sauran sassan duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane kusan miliyan 3 da ke zama kusa da tafkin Chadi ne ke buƙatar kariyar tsaro da kuma tallafi sakamakon illar rikicin Boko Haram. Daraktan hukumar ci gaba na majalisar da ke kula da Afirka, Ahunna Eziakonwa, ce ta bayyana hakan wajen taron gwamnonin da ke kewaye da tafkin Chadi da kuma masana harkar tsaro da wakilan ƙungiyoyin fararen hula a Nijar. Taron da hukumar da ke kula da tafkin Chadi ta shirya tare da taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya sai mai da hankali ne kan matsalar da rikicin Boko Haram ya haifar a yankin da kuma lalubo hanyar rage raɗaɗin matsalar ga mazauna yankin. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya Ahunna ta ce rikicin na Boko Haram, bayan sanadiyar rasa ɗimbin rayuka da kuma asarar dukiyoyi, ya kuma lalata dangantakar da ke tsakanin al'ummomi da kuma jefa rayuwar talakawa cikin mawuyacin hali. Jami'ar ta ce mutane miliyan 19 ke rayuwa kusa da tafkin Chadi daga jihohi takwas na ƙasashe huɗu da ke da al'adu da yare da kuɗin bai ɗaya da suke musaya tsakanin su. Ta ce a taimakon da ƙasashen Jamus da Sweden, Majalisar Ɗinkin Duniya na ɗaukar matakan tallafa mazauna wannan yanki daga ƙasashe huɗu da ke kewaye da tafkin Chadi domin inganta rayuwarsu. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yaduwar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a matsayin abin damuwa ga ƙasashen duniya. Shugaban hukumar Tedros ya ce lokaci ya yi da za a faɗakar da duniya barazanar da cutar ke ɗauke da shi, kamar yadda gwamnatin ƙwararru wato kwamitin ƙwararru ya ba da shawara a kai. Ya ce duk da yake ɗaukar matakan ba zai sauya asalin abin da ke faruwa a Congo ba, amma kuma zai ba da damar sanar da duniya domin ganin an ɗauki matakan da suka dace na shawo kan cutar.
Wannan shine karo na farko da hukumar ta ɗauki irin wannan mataki bayan irin wanda aka yi wa cutar mura tsuntsaye a shekara ta 2009 da polio a shekara ta 2014 da Ebola a shekara ta 2014 zuwa 16 da kuma Zika a shekara ta 2016. Rahotanni daga bakin dakarun gwamnati sun nuna cewa Amurka za ta ba Afghanistan dala miliyan 29 a matsayin tallafi wajen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa da za a yi a Afghanistan. Ofishin jakadancin Amurka a birnin Kabul ya bayyana cewa baya ga taimakon dala 29 da za a ba da, Amurka za ta ware wasu kuɗaɗe domin biyan dakarun kwamitin ƙasa da ƙasa da ke tsare rayuka. Duk da wajen ginin babban wato duk dai wajen ganin babban zaɓen ƙasar da ke tafe ya kasance mai inganci, Amurka ta ware wasu 'yan ƙasar da za ta ba horo na musamman domin takawa a zaɓen da za a wato inda za a tallafa da na'urorin biometrics. Jakadan Amurka a Kabul, John Bass, ya ja kunnen 'yan takara da su mutunta dokar da ta hana amfani da dukiyar gwamnati wajen harkokin kamfen. A ranar 28 ga watan Satumba ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasar na Afghanistan. Mutane 67 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa da mamakon ruwan sama ya janyo gabashi da arewa maso gabashin Indiya. Jaridar Indian Times ta rawaito jami'an gwamnatin Indiya na cewar sakamakon mamakon ruwan saman ambaliyar da ta afku a jihar Uttar Pradesh, inda mutane shida suka mutu, a jihar Assam 22, a Bihar 33, a Mizoram 5, sai dai a jihar Meghalaya. Mahukuntan sun kuma ce lamarin ya nuna wato ya munana matuƙa, inda a jihohin Bihar, Uttar Pradesh da arewa maso gabas kusan mutum miliyan 9 suka illatu, yayin da 300,000 suke zaune a sansanin masu neman mafaka. Hukumar kula da yanayi ta India ta faɗi cewa a kowace shekara ana samun ambaliyar ruwa a waɗannan yankunan sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da yake zuba saboda haka aka sake gargaɗa jama'a da su kula sosai. An saka jami'an sojin ayyukan kwashe jama'a zuwa sansanonin yankunan Assam da Bihar. Meghalaya hanyoyi da masu gine-ginen gwamnati sun samu matsala sakamakon ruwan sama. Wata kotu a Turkiyya ta sallami wakilin ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa da ƙasa Reporters Sans Frontières Erol, wanda ake zargi da yin farfagandar ta'addanci tare da haɗin kan wata jaridar ta kusa da Kurdawa. Wata kotun a Turkiyya ta sallami wakiliyar ne wanda aka kama su su uku aka tsare tun a shekara ta 2016 kafin daga bisani a yi masa ɗaurin talala. Ya ƙetare rijiya da baya ga hukuncin da ya ka iya fuskanta na ɗaurin shekaru 14 na gidan yari idan aka same shi da laifi. Ministan tsaron Turkiyya Hulusi Akar ya karɓi bakuncin shugaban rundunar sojin Pakistan Janar Zubair Mahmud Hayat da ke ziyara Ankara. Akar ya gana da bakon ma'aikatar tsaron ƙasa da ƙasa a Turkiyya. Bayan Hayat ya sanya hannu a littafi mai girma, ya shiga ofishin Akar tare da shugaban rundunar sojin Turkiyya Janar Yasar Gula. Sai dai ba a bayar da cikakken bayani game da abin da suka tattauna ba. Al'umma da shugabanni a Afirka ta Kudu na nuna alhini tare da tunawa shahararren mawaƙin nan da ya rasa wato da ya rasu Johnny Clegg, wanda ya taka rawa wajen yaƙi da nuna wariyar launin fata a Afirka ta Kudu. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce har kullum za su riƙa tunawa da John saboda fafutukar da ya yi ta yaƙi da nuna wariyar launin fata. An haife shi a Birtaniya amma kuma ya rungumi al'adun ƙabilun Zulu wanda ya riƙa yin waƙa da harshen. Johnny Clegg ya rasu yana da shekaru 66 bayan ya yi fama da ciwon kansa. Masu gabatar da ƙara a Burkina Faso sun ƙaddamar da binciken ƙwaƙwaf kan mutuwar wasu mutum 11 a ofishin hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a babban birnin ƙasar wato Ouagadougou. Mai gabatar da ƙara na ƙasar Maiza Sereme ta ce an buɗe babin binciken ne da ƙwararru za su gudanar da sahihin bincike kan gawarwakin don tabbatar da silar mutuwarsu. An tsare mutanen ne bayan kama su da zargin tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Matsalar miyagun ƙwayoyi na daga cikin manyan matsalolin ƙasar Burkina Faso da ake ganin rashin aikin yi aiki ya sa ƙasar zama ɗaya daga cikin cibiyoyin ƙwayoyi a yammacin Afirka.
Domin safarar su zuwa arewacin Mali da kuma Libya. Yanzu kuma sai batutuwan da suka danganci tattalin arziki tare da Aisha Mikdad Abdulmalik.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin gaggauta fara biyan ma'aikatan ƙasar nan da ke karɓar ƙasa da naira 30,000 sabon tsarin albashin da ya sanya wa hannu a watan Afrilu. Shugaban na Najeriya ya ƙaddamar da sabon kwamitin da zai yi nazari akan ma'aikatan da ke karɓar albashi mai tsoka fiye da ka'ida tare da zabtare albashin duk wanda ke kan wannan tsari. Shugaban hukumar kula da albashin ma'aikatan gwamnati, Dr. Richard Onyeka, ya bayyana cewar ƙarin albashin ya shafi masu karɓar ƙasa da naira 30,000 ne kawai. Farkon shekarar nan ne da majalisar kolin ƙasar nan da ta ƙunshi shugaban ƙasa da tsaffin shugabannin ƙasar nan da gwamnonin jihohi da kuma babban alƙalin ƙasa mai ci da tsof ta amince da biyan naira 27,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a jihohi, yayin da ma'aikatan tarayya za su karɓi 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin. Babban bankin Najeriya CBN ya sake zuba naira miliyan 210 a cikin kasuwar canjin kuɗaɗe ta ƙasa. Daraktan sadarwar bankin Mr. Azik Okorafor ne ya bayyana hakan cikin sanarwar da aka raba manema labarai a Abuja. Sanarwar ta bayyana cewa manyan 'yan canji da babban bankin ya amince da su sun samu dala miliyan 100, yayin da ƙanana matsakaitan masana'antu suka samu dala miliyan 55. Sai masu tafiye-tafiye da biyan kuɗin makaranta da fita don duba lafiya da su ma suka dala miliyan 55. Sakamakon kuɗaɗen musayar da babban bankin ƙasar nan ke ci gaba da zubawa a kasuwar musayar kuɗaɗe ta ƙasa, naira tana ci gaba da samun tagomashi a kasuwar. Shirye-shirye sun kammala na samar da tauraron ɗan adam guda biyu a ƙasar nan don ƙara inganta sadarwa. Babban daraktan ayyuka na kamfanin tauraron ɗan adam, Kolawole Kazim Razi ne ya bayyana hakan yayin wani taro da hukumar ta shirya, inda ya ce sanya tauraron zai inganta harkar sadarwa a ƙasar nan tare da ƙaro yawan mutanen da ke son yin amfani da hanyoyin sadarwa. Ya kuma ƙara da cewar fannin sadarwar ya samu ci gaba daidai da zamani. A kasuwannin bayan fage, inda a yau ake sayi dala akan naira 360. Riyal na ƙasar Saudiya ana sai da shi naira 96 da kwabo 5. Pound na ƙasar Ingila ana sai da shi naira 448 da kwabo 3, yayin da yuan na ƙasar China ake sai da shi naira 52 da kwabo 36. Euro na tarayyar Turai ko ana sai da shi 404 da kwabo 81. Dirham na daular Larabawa ana sai da shi naira 98 da kwabo 5. Rahoton tattalin arziki kenan, Aisha Mikdad Abdulmalik.
Daga fagen wasanni kuma ga rahoton Musbahu Shehu Bala. Domin jin hasashen yanayi ga wakiliyarmu Fatima Garba Babaladi.
A Juma'ar nan hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano ta Dabo ruwan sama za a samu a bisa ma'aunin Celsius 32. Birnin tarayya Abuja ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Kaduna garin gwamna ma irin yanayin ne zai kasance a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Jos da yardar Allah ya fi ruwan sama za a samu a mataki na 24 bisa ma'aunin Celsius. Katsinan Dikko ma irin yanayin za a samu a mataki na 33 bisa ma'aunin Celsius. Lagos wato yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Ibadan ma irin yanayin za a samu da yardar Allah mataki na 28 bisa ma'aunin Celsius. Tripoli da ke ƙasar Libya zafin rana za a samu a mataki na 34 bisa ma'aunin Celsius. Madina a ƙasa mai tsarki kuwa yanayin zai kasance cikin matsakaiciyar rana a mataki na 44 bisa ma'aunin Celsius. Agadas da ke jamhuriyar Nijar yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 39 bisa ma'aunin Celsius. Rahoton hasashen masana yanayin zai karkare da Cape Town da ke Afirka ta Kudu, inda yanayin zai kasance cikin matsakaiciyar rana a mataki na 14 bisa ma'aunin Celsius. Fatima Garba Babaladi ɗauke da hasashen.
Da wannan hasashen ne shirin ya kammala, sai dai maimaicin kanin su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ana samun ƙarin almajirai ne Sakamakon gazawar gwamnatocin jihohi na gaza samar da ilimi a matakin farko. Ƙungiyar shugabannin 'yan kudancin ƙasar nan da na Middle Belt sun bayyana cewa ba su taɓa cewa Fulani makiyaya su bar yankunansu ba. A yau ne Oni na Ife ya gana da shugaban ƙasa Buhari domin bayyanar da goyon bayan gwamnati wajen samar da tsaro. Daga ƙasashen ƙetare, hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yaduwar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a matsayin abin damuwa ga ƙasashen duniya. Labaran kenan, mu kasance lafiya.